Alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Jama'a maza da mata masu kallon mu da sauraron mu a duk inda kuke a faɗin duniya. Barkamu da warhaka, barkamu da sake kasancewa tare da ku cikin wani sabon shirin Mu Duba Mu Gani na wannan rana ta Lahadi, 25 ga watan Safar. Hijirar Annabar Rahama, tsira da amincin Allah su ƙara tabbata a gare shi, daga Makka zuwa Madina na da shekara 1448, wacce ta yi daidai da 9 ga watan Agustan shekara ta 2026 miladiya. Sakamakon gamuwar da motoci biyu masu jigilar fasinja da ake kira da suna bis, ɗaya ta STM, ɗaya ta Sonitrav, a shekaran jiya Juma'a 7 ga watan Agustan nan da muke ciki, a wajejen garin Duku-Duku da ke da nisan kilomita 55 da garin Madawa. Ƙasarmu ta ƙara tsunduma cikin wani juyayi sakamakon babban rashin da ta yi na da dama daga cikin 'ya'yanta. Wannan hatsarin ya yi sanadiyar salwantar rayuwar mutane 42 a cewar majiya ta kusa da tsaro, yayin da wasu 18 suke cikin halin rai kwakwai mutu kwakwai. Amma a nashi ɓangare, ofishin ministan sufuri na waɗanga su sojojin cewa suka yi mutum 22 ne suka riga mu gidan gaskiya, kuma 17 ne a sojoji a cikinsu. Shin wai akan wani dalili ne kowane lokaci wani iftila'i ko wani abin ashe ya faru akan wasu bayan Allah cikin ƙasar mu ta Nijar, sai ana baibaye-baibaye, ana ɓoye-ɓoye, ba a son a hito firi falo a gaya ma mutane menene gaskiyar abin da duk ya faru? Shin ina soji da suka fito daga farmasiyon wajejen Arunguza? Ina motar jigilar fasinja ta kasuwa? Kasancewar ma'aikatar sojoji da ake kira da suna État-Major ta tanadi motocin jigilar dakaru, ƙaƙa aka yi sojoji masu ɗimbin yawa da suka hito daga wajen formation su ne tsatsage a cikin motar kasuwa? Sakamakon binciken kwakwabkin da muka yi ya tabbatar mana da cewa akwai wani shafaffe da mai da ya buga kai ga ƙasa, wai shi sai an ba shi kwangilar kwaso su domin ya samu kamasho. Dalilin kenan da aka sa su a cikin ita motar ta kasuwa. Kuma a dabara guda sai muka ga sanarwa ta ofishin ministan sufuri na su waɗanga dai sojojin yana cewa tun gobe Litinin za a kira STM da Sonitrav a ja musu kunnuwa, hukuncin da ya kamata a yi musu a yi musu. E, lalle daidai ne a hukunta su in har suna da laifi. To shi kuma wanda ya buga kai ga ƙasa ya ce sai an ba shi jigilar ɗaukar waɗanga bayan Allah a sayo su motar kasuwa, ba don komi ma sai don ya samu kamasho. Shin wani abun kunya ya wanga a ce mutanen da suka sadaukar da rayuwarsu don su bauta ma ƙasa, wai a'a, sai a mika kalihun rayuwarsu a kan wani shi dan dai kawai ya samu kamasho? Allah, muna tawassuli da sunayenka, ka gafarta ma waɗanga bayan Allah, ka rahamshe su, waɗanda ke cikin mawuyacin hali, Ubangiji Allah ka ƙara koro sauƙi. Yanzu dai kun ga wata sabuwar tabi'a da ta shigo cikin ƙasar mu ta Nijar, ita ce satar mutane da ake yi domin a yi kasuwanci da su. Na baya-bayan nan shine abin da ya faru ga mutumin nan ɗan ƙasar Jamus wanda kuma asalin shi ɗan ƙasar Turkiyya ne, sannan aka sace shi wajejen Tawa da aka san da suna Ulmaskan Sinan. Ya zo ne domin sayan zinariya. Yanzu fa wuraren da ake haƙar zinariya, wata sabuwar tabi'a ta shigo ta satar mutane, musamman ma wasu ƙungiyoyi banduka masu ɗauke da makamai waɗanda su ba dole ba ne 'yan ta'adda ko kuma 'yan tawaye, a'a, sun mai da abin sana'a. To ire-iren su ne suka sace shi. Bayan ya tuntuɓi iyalan shi ya sanar da su halin da yake ciki, suka yi ƙoƙarin su yi cinikin shi su saida ma ƙungiyar ta'adda shi ta EEGS. To ana cikin wannan kayya kayyan ne akwai wani mutum da ake kira da suna Muhammad Mahiri, wanda aka sani da suna Roji. Mutum ne wanda aka san shi da shiga da fita. Ko waɗannan mutane da aka sace a ƙasar Mali da aka ce sai an ba da kuɗin kwansa miliyan 50 na dolar, shine ya shiga gaba. To ta hanyar Ruji ne aka samu aka yo zabarin Ulumaskan sakamakon shiga fagen rawa da cibiyar tsaro Ta dakarun ƙasar Algeria ta yi a shekaran jiya Juma'a bayan sace shi da banduka suka yi a wata ranar 29 ga watan Yulin da ya gabata. Dangane da batun sayar da sinadarin uranium da yawan shi ya kai ton 300 da ke nan jibge a filin tashi da sabakar jiragen sama na Diori Hamani da ke babban birnin Yamai, da ma'aikatar Sopamin da ke wakiltar Nijar ta yi tsakaninta da wata cibiya ta ƙasar Rumani da ake kira da suna Nukiliya Electrica SA. Tun cikin watan Afrilun da ya gabata, wasu daga cikin wakilan ita wannan cibiya suka kawo ziyara a babban birnin Yamai domin tattauna batun yiwuwar sai da wannan sinadari da yawan shi ya kai ton 300. Idan ba a manta ba, takaddama ta riga ta muske a game da batun sinadarin na uranium da yawan shi ya kai ton 1000 da ton 50. To 300 daga ciki su ne aka son ƙasar mu ta Nijar. Kasancewar ma'aikatar Areva ta ƙasar Faransa ta buga kai ga ƙasa akan cewa ta yi ajiya an sace. Sakamakon kwaso wannan sinadarin da aka yi cikin motoci aka kawo shi babban hilin tashi da sabakar jiragen sama na Diori Hamani aka shirge yana shan rana. Daman ita Orano ta shigar da ƙara kuma ta yi kashedi da ikina zuwa ga duk wani ko wata da ya shiga cikin wannan takaddama, ko ta hanyar saye ko dillanci ko kuma dakon shi wannan sinadari na uranium. Yanzu dai batu ya riga ya kammala, an yi ciniki, an daidaita al'amura. Abin da ya yi saura a ba da kuɗi, masu amsar la'ada su amsu tasu la'ada. Ko da yake ita ma ƙasar Rasha da aka so a saida ma wannan sinadari ta kawo mememe tana ja da baya, har na wannan ma'aikata ta ƙasar Rumani ta sayo kai ta shigo cikin sabon ciniki. Dalilin kenan da ita ma ƙasar Rasha ta ce tun da an riga an yi ciniki da ita, kuɗi ne abba ta ba da ba, to in Rumani za ta ba da kuɗi sai an hidda mata nata alhaki. In ba haka nan ba, nan ma wata sabon takaddama ce take shirin muskewa. Sakamakon bayanan sirrin da fitacciyar jaridar nan da ake kira da suna Jeune Afrique tare da haɗin gwiwar wata cibiyar nazari da bayar da labarai a yankin Sahel da ake kira da suna MDMG Sahel suka bayar, sun gwada wasiƙu da suke zuwa suna dawowa tsakanin ɓangarorin biyu, an yi ciniki ya kammala. Sai dai a cewar jaridar ta Jeune Afrique, wato an karya farashin shi wannan sinadari domin a yi shaf shaf shaf, a yi maza a ƙare. Kasancewar babu wanda ya kwatanta cewa yana son ya shiga cikin wannan rikici na sayan wannan sinadari na uranium saboda gudun fuskantar hushin shari'a. Ko da yake ita Rumani mamba ce a cikin ƙungiyar gamayyar ƙasashen Turai, Union European. Kenan watakila ko ba a da shakku ne a game da sahihancin ta, kasancewar ita Rumani tana amfani da sinadarin uranium kin ne a cikin wasu cibiyoyinta na samar da wutar lantarki cikin ƙasarta. Don haka abba a da shakkun cewa a'a, ba sayan shi ba ne za ta yi Rasha ko kuma ƙasar Iran don su yi amfani da shi ta wata karkatacciyar hanya. Nan ma dai lokaci ne shi za ya ba mu babbar amsa. Yanzu a cewar ita jaridar ta Jeune Afrique, farashin da aka sayar ma ƙasar Rumani wannan sinadari na uranium ya kama dolar 133,000 kowane ton, marmakin a saida shi dolar 190,000 kowane ton, 190,000 dolar. Kenan ton 300 kuɗinsu za su kamawa miliyan 40 na dalar Amurka, marmakin miliyan 57. To amma abin da ke gaban mamaki a game da wannan ciniki, cikin wasiƙu da kuma takardun da suka yi ta zuwa suna dawowa tun watan Afrilu zakkuwa watan Mayu har zakkuwa watan Yulin da ya riga ya shuɗe. To duka ɓangarorin biyu sun ɗaukan ma juna alkawallan cewa a ɓoye batutuwa da dama, zancen farashi.
Da kuma wasu salo da dabaru yadda za a yi a fitar da shi wannan sinadari na uranium ba tare da an samu matsala ba, kasancewar sun yi ta tuntuɓa ɓangarori daban-daban a hita da shi ta gaɓar ruwa, abin ya faskara. Saboda ko ba komi, lokacin da aka yi yunƙuri na farko a fita da shi, wani jirgin ruwa mallakar ƙasar Rasha ya zo gaɓar ruwa ta Lome, ya yi ta zaman jiran gawan shanu, sai da lokacin shi ya riga ya shuɗe da kwan uranium kin da bai yi ba. Daga nan Faure Gnassingbé ya saɗaɗo ya shigo cikin garin Yamai, ya gana da Cani, ya ce mai a sarke mai wannan nauyi, shi baya iya wannan lamari, al'amarin ya fi ƙarfin shi. Yanzu dai ta tabbata cewa hannu da hannu ne za a yi cinikin makaho, ma'ana ba a virement ta hanyar banki, wato za a zauwa da kuɗin cash ko ranar shagadau. Shin ta yiwu a fita da shi? Ba ta yiwu ba? Shin abin za ya tsaya daga tankin 300 ko kuma a'a, Cani tun da idanun shi sun riga sun liƙe, zuciyar shi san ba ta gani, jamɗi game za yi har da sauran kasan na su Oranon ya saida, ko kuma ƙaƙa al'amarin za ya kasancewa? Saboda ita ƙasar ta Rasha dama ai akwai yarjejeniya tsakaninta da kamfanin Oranon na ƙasar Faransa. Dalilin kenan da ta nisanta kanta da yin shiga shara ba shanu, saboda ko ba komi ana samun maƙudan kuɗi dubayen mulika sakamakon wannan yarjejeniya da ke da kwai tsakanin ƙasar Rasha da kamfanin Orano. Kenan ba su yarda ɗan kaɗan ya ɓata musu da yawa. Yayin da ita ma ƙasar Romania a nata ɓangare take samun biyan buƙatar kanta daga ɓangaren ƙasar Kazakhstan ba tare da ta sha wahala ko ɗaya ba ta ɓangaren makamashin wutar lantarki. Shin in abin ya zama tsayayya, za ya iya kawo mata takaddama ko kuma za ya saba ma yarjejeniyoyinsu na ƙungiyar Tarayyar Turai? Shin za ta ci gaba da dulmiya cikin wannan lamari da ba ya da tabbas? Nan ma lokaci shi za ya ba ma babbar amsa. Yanzu dai kallo ya koma sama, shaho ya ɗau giwa. Da wannan muka zo ƙarshen shi wannan shiri na wannan rana, sai lokaci na.